To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabai na Basal Baby Nice gida gida ta garin Makodi, ta Togo, ta Chadi, ta Kamaru, ta Niger, ta Keffi, ta Loko, duk ni kaɗai ce Allah ya kani gani ni da ya ƙawata wanda za mu ci gaba da ɗorawa a cikin labarinta mai tashin hankali, mai tausayi, mai rikitarwa. To kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata mun tsaya inda muka ji ita wannan uwan miji sakamakon wannan ɗan nata ta shi tana gaya masa maganganu ko zage-zage marasa daɗi da take wa yaron kullum da kalamai munana, wanda kika ce wannan abin yana ɗaga miki da kina ji ba daɗi. Wai me ci gaba da faruwa?
To assalamu alaikum. To abin da ya ci gaba da faruwa gaskiya zuwan yaron sai su ci gaba ɗaya ɓata musu tarbiyyar 'ya'yan gida.
To baya ji ki.
Yaron ƙarami ne kuma duk da akwai sa'annin shi a cikin gidan suna da auki. To ni kuma a lokacin sai nake ce mata wannan yaron shi ma tankar naku ne. Idan ya yi ba daidai ba za ku iya hukunta shi.
Tunda muke
Ku nuna masa ga kuskuren shi. To lokacin da take nuna ai ta ya za a yi ta hukunta maraya. Ai maraya ne. To ba ya ce ba shi da uba ba, uban shi ya rasu. Tunda shi ya ga zai iya ɗauko shi zai zame mai uban. Ai sai ya ɗauka. Amma ita dai wannan ba a jininta ba. Dan kab zuri'arta babu matsiyaci.
Subhanallah.
To ni kuma wannan magana ta yi mummuni ce in Allah da himana ba matsiyaci ba ne.
To.
Na ce in Allah da babu matsiyaci. Inda duk 'ya'yan ake fatan Allah ya masa albarka, na ce in Allah da himana zai yi albarka. To gaskiya haka da aka yi ta tafiya a wannan yanayin zama. Yau da daɗi, gobe ba daɗi. In na yi girki ta ce ba daɗi. Wannan abinci kina bismillah kuwa za ki ɗora? Anya ku ba da yarinya kike ɗorawa ba?
Kai.
In ta ci ba ta ƙohi.
Duka?
Eh. Ni wannan abinci naki in na ci ba na ƙohi ba inda yake zuwan min.
Subhanallah.
Sauran kuma in suka girki lafiya ƙalau za ta cinye.
Nakin da yake shi.
Nawa ne dai saboda an riga an haɗa ni da ita ɗin. To gaskiya haka dai aka yi ta tafiya yanayin zama har ta kai ta kawo a kura ta zo ina zaune ta ce janye ƙafarki. Tankaɗe nake a lokacin ban kula da ta zo gun ba za ta huce ne maza sai ne maza na janye. Sai da ta huce fa ta dawo. Na sani na taka ki in taka banza in ɓalla 'yar banza.
Kuma saraka.
Eh, in ɓalla 'yar banza gaba ɗaya zu sauran matan 'ya'yan sai suka rirriƙe baki. Baba wance ce fa, ta ce wancan fa. Na haife ta ne? Sai suka ce a'a. Amma ai sun ga wane ne ya auro ta, ce wane shi ya ga zai iya. In ya ga dama ya zo na, in ya ga dama. To gaskiya dai wannan zama babu daɗi, hakan nan aka haƙura da shi.
Amma a wannan gidan da kika je sakamakon shi yana da larura, su ma suna da ita. Ai wani ba ka samun ƙalubale a unguwanni ko wani abu?
To wannan na kin gani na je a matsayina na baƙuwa. Ban san ya tsarin su yake ba, ban kuma san yanayin wajejen nasu ba dai da na je zama. To gaskiya idan ma sun fuskanci wannan matsalar kafin na zo ne, amma ni dai zuwa na babu wani abu da ake nunawa.
Ake nuna.
Eh.
Kuma ana harka da mutanen nan.
A cikin gidan ma matan 'ya'ya mu bakwai ne a cikin gidan, kuma gaba ɗaya ake haɗuwa a ci abinci. Ba wacce za ta ci daban ita kaɗai. Kuma ba sa nuna, sun sani, amma ba sa nuna mana ƙyama ko tsangwama. Komai za a yi tare gaba ɗaya.
'Yan unguwa fa su?
'Yan unguwa gaskiya ba mu da matsala da su. Tunda ba kowa ya san wai gashi ga damuwar da kake ciki ba.
Na gane.
Kana dai zaune ne, ku kuna zaune, mu muna zaune, an haɗa an yi hulɗa arziki shikenan. To gaskiya haka dai aka yi rayuwar dai, zaman dai ba daɗi. Har aka zo aka haƙura da shi. To da na dawo gida ne da yance gaskiya ba zan kuma yin aure yanzu ba sai na ɗan huta. To sai iyayena suka nuna a'a. Tunda da na dawo wannan tsangwamar da na bari na sake dawowa cikinta.
Ita tsangwama.
Eh.
Bayan wannan aure naki ya rasa shi.
Na biyu ba. Eh. To wancan tsangwamar da na fuskanta bacin rasuwan mijina. To sai ta sake dawo min.
A gida kenan.
Eh.
Ta.
Ya zama na ba wanda zan hulɗa da shi. Duk wanda zai zo waje na sai a bi shi a ce gashi gashi ga abin da yake damunta. To ba zan sake ganin kowa ba, dan lokacin ma ni kwata kwata na ce ni duk wanda ma yake nema na kawai a ce babu ni ma a gidan. Na bar garin bana nan.
Na gane.
To bana tsayawa da kowa. Tunda wani zai zo ne dan ya ji meye abin da kake ciki. Da a wani lokacin akwai wannan ya zo min da wata maganar banza.
Ya zo ya sallama, tun lokacin ma na ce ba zan fita ba, mahaifiyata ta ce wulaƙanci ba daɗi. Ki fita ko gaisawa kuka yi sai ki bashi haƙuri, sai ki dawo ki zauna. To da na je mun gaisa da shi haka, sai yake nuna min shi ba ma fa wai ya zo ne wai magana aure ko wannan ba. Shi kawai ga uzurin da ya kawo shi. Eh. Sai na ce da wannan ka zo? Ice eh. Za ki amince? Na ce zan amince. Ai hurɗar da nake yi kenan, zaman da kaga ina yi a gida. In ce ba dan da haka ma ai da baka saman ba.
Kika ce mai.
Eh, na ce amma akwai mace ɗaya da muke yi wannan harkar tare da ita. Na ce ina so ka je ka fara yi mata bayani. Duk abin da ta ce maka, na ce tunda tare muke yi kuma ita ce babba a kaina. To duk shawarar da ta baka sai ka zo ka gaya min, sai mu ɗora daga inda aka tsaya. Sai ya ce wace ce? Sai na ambato sunan mahaifiyarsa. Eh, na ce wance ce. Wance ta ina? Na ce matan malam wane. Sai ice uwata. Sai na ce ta haife ka? Ai ni ma na haifa. Ba na so ya zama lalatacce irin ka. Na ce tun da har wannan hulɗa ce ta kawo ka, na ce to ita ce daidai da yinka. Ka je can wajenta. Duk yanda kuka yi da ita. Tun da har ta haife ka, to ni ma na haifa kuma ina da shi kuma ina sa ran ya zama mutumin kirki. Don haka kai ma ka je ka gyara rayuwarka. Allah ya fashe da kuka.
Ai dole wannan.
Yace saboda zantuka ake ta yi a kaina. Gashi gashi ga abin da ga matsalar da nake da ita, amma kuma mutane suna cewa ai wannan matsalar ba a samun ta, sai ga ta hanyar da ake samu. Shi ne ya zo ya jaraba tashi sa'a ya gane.
Yan mata da waye.
Ba shi da su. Saboda ba irin mutum ne mai irin kule-kulen yan matan nan ba.
Kuma ke kin gana min da ƙuruciya ma aka yi auren.
Ani da ƙuruciya aka yi min aure. To a wannan lokacin da gaskiya ya ta bani haƙuri. Ya ce wallahi yanzu ya tabbatar.
Kuma shi da gaskan haka ne kashi?
Shi wai shi ya zo ne wai shi nan ya jarraba ni saboda mutane suna ta maganganu gashi gashi.
Basira ne kashi ba salon aikin ba.
Eh, ba salon ne ya kawo ba. To ni kuma da na fito mai ta haka sai ya ce eh tabbas ko kin haifa kuma Allah ya masa albarka, Allah ya raya shi. To gaskiya tun daga wannan lokacin idan zan huce zai huce, zai durƙusa har ƙasa ya ce anti ina wuni.
Har su anti.
Eh, ai na samu girma a gun kuma. Dan ko magana za a yi min zai ce a'a wannan fa ba irin taku ba ce.
To.
Tunda na sha huciya ta majalisar suna zaune, wani zai magana sai ya ce a'a eh wannan ba haka take ba. Saboda ni a unguwarmu gaskiya ba ruwana da kowa. Dan zaki iya nuna wannan ki ce wai waye, zan ce miki ban san shi ba.
Tunda ba kya shiga
Ba na shiga. Kuma ga matsalar da ta saman na ƙara kawo mai kaina waje guda. Ba na shiga, ballanta ne in na shiga na fito a ce ai da ta zo ne abu kaza ya faru. To gaskiya ba na zuwa duk irin wannan shige-shigen, ni babu ruwana da shi. Ina gida a zaune, na fita akwai dalilin da ya fitar da ni. In na dawo kuma na dawo kenan. To haka aka yi ta juya rayuwa. Da daɗi babu daɗi ana tafe. Sun sana'a ta samu a yi, in ba ta samu ba a yi haƙuri. To a wannan yanayin sai mahaifiya ta ce to tunda har Allah ya sa unguwar ana ɗan samun murji. Ita ma kuma tana sai da fulawan nan. Ya ce to sai muke inji ma.
Na taliya.
Tunda kowa ya zo sai fulawa sai ya ce murji zai kai ki dinga murzawa. Ya kin huta ki dinga fita ɗin ya zaki ki sana'ar, sai ki dinga yi a gida kina samu. To da wannan asiri na ya rufu.
Kike murza suna kawo murjin kitson sai su ce ba.
Suna kawowa. Dan kullum a ban yi murji ba na samu 700 800. Ran da ban yi da yawa bane in samu 400.
Na gane.
Yawwa, to da wannan gaskiya na riƙe kaina. Zan wa ɗana duk wata hidima da ta tashi, ni ma zan wa kaina. Har ma in taimaka wa wani a haka. To a haka dai ana tafe ana tafe. To akwai wani na unguwarmu, to tun da ya ga yanayin tsangwamar da nake ciki sai ya ce abin ya yi yawa. A ce wanda kuke gida ɗaya uba ɗaya su za su dinga yi maka wannan aiki.
Su za su ja ka a jiki.
Sai ya ce gaskiya abun bai daidai ba. Shi da kanshi ya je wani babban asibiti. Ɗaki akwai wata ƙungiya da suka buɗe a asibitin. Sai yake musu bayani. To a ciki aka turo ma'aikata mutum biyu daga cikin asibitin. Su zo su ji menene damuwata, waye kuma ya fi takura min a cikinsu. To sun zo sun samu mun zauna da su. Suka gaya sun zo ne su taimaka mini domin fita daga cikin ɓacin ran da nake ciki akan wannan lalura. To amma ta ina za su fara? Na ce musu ba ta ko ina. Na faɗi wanda ya fi damuna a ciki. Saboda in ma hukunci ne kama za a yi masa.
Gaskiya tun da dai da doka.
To wa zan hukunta a ciki?
Zai ba duk naka ne.
Ubanmu ɗaya. Duk wacce na ce a hukunta min ita kamar mahaifina na ce a hukunta shi.
Kanki ne ma.
To kin gani sai na ce a'a. Na ce ni suke wa abin nan kuma ni na rungumi kaddara. Allah Ubangiji ya kawo mu mafita.
Su kuma tunda suke tasu rayuwar lafiyar su ƙalau, ba wata jarabta da ta same su. To ai tunda baka mutu ba, ai baka gama ganin yana rayuwar ka take ba.
Mm.
Sai na ce to ni na bar wa Allah wannan. To ana wannan halin ita ƙanwata sai ta yi aure.
Mm.
Tunda daman ta fito ne a gida take sai ta yi aure.
Mm.
To da ta yi auren sai ta shiga yanayi.
Ta.
Ta shiga yanayin rayuwa, ta sha wuya daidai gwargwado.
Mm.
To gaskiya tunda dai ba su zauna zaman daɗi da abokanan abokiyar zamanta ba.
Mm.
To gaskiya zaman yayi musu babu daɗi. Ta yi ta fama da rashin lafiya.
Da wahala.
Eh, aka kai ta asibiti, ta je kwananta 2 a asibiti ma bata san waye yake kanta ba.
Mm. Wai.
To kuma an kai ta asibitin, sai mijin da ya kai ta sai ya rubuta takarda ya saka mata a ƙasan fulo, ga kuma tsohon ciki.
Inna lillahi.
Suka tafi suka bata.
Wani wadda ta yi miki wannan abu?
Eh mana, sai suka tafi suka bata a nan a asibitin, ga rashin lafiya, ga kuma saki an mata.
Ita kuma ga rashin lafiya, ga tsohon ciki, ga saki, ga tafiya da bari, duk ita kaɗai.
Eh, sai suka bugo waya nan gida suka ce da babanmu ya je, wance ba lafiya tana asibiti. Shine suka shirya shi da babarta suka tafi. To gaskiya ita wannan jarabawa da ta gani, wannan yanayi da ta shiga, da ta dawo gida ta samu sauƙi, wallahi ta durƙusa har ƙasa.
Mm. Mm.
Haƙar wannan magana da mahaifiyata ta faɗa ta tabbata.
Sai da ta dawo.
Har ƙasa ta kama ƙafafuwana, wance ki yi haƙuri ki yafa ne miki ba daidai ba.
Allah sarki.
Na sa hannu na ɗago ta na ce na yafe miki duniya da lahira. Tunda har kika gane kuskuren ki, na ce wallahi na yafe miki.
Mm.
To an zumunci muke da ita sosai, wanda da ƴar uwata ma wacce muke ciki ɗaya ba mai haka da ita.
Allah sarki. Ta gano rayuwa.
Ta gane.
Mm.
Da ƴar uwarta ce har yanzu muke akan baka.
Mm.
Eh, to haka rayuwa ta juya gaskiya. Aka zo wannan ɗin da suka kawo min don ce musu gashi gashi. Sai suka ce to suna nema na da in dinga zuwa taro duk ƙarshen wata da suke yi.
Mm.
Suka ce saboda zai ɗan rage miki damuwa, za ki dinga shiga cikin mutane kina hurɗa.
Gaskiya. Kuma kina ganin su su ma da ana hulɗa tare.
Eh, ya ce duk ƴan uwanki ne, ku shiga ku yi hurɗa ku yi wasa da dariya tare, ya ce za ki ƙawaye a ciki.
Mm. Sosai.
Duk wata damuwa taki za ta ragu.
Sosai.
To na ɗauki wannan shawarar duk ƙarshen wata ina zuwa. A haka ina zuwa ina zuwa kuma har Allah ya sa suka haɗa ni da wani aure na uku kenan.
Mm. To, shi ma irin wannan.
Eh, sai matar tashi rasuwa ta yi.
Bai da mata? Na gane.
To sai suka haɗa ni da shi. Sai suka ce min gashi gashi an ba da lamba ta wani zai kira.
Mm.
Sai na ce to Allah ya sa alkhairi. To lokacin ya kira ni muka yi magana da shi, na ce ya zo gida. Ya zo gida aka yi magana, muka yi magana da shi. To fa tun daga wannan zuwa ɗaya fa da yayi, ai shi kuma mahaifina ya ce ai shi kuma ya samu miji.
Mm. To.
Eh, ai kawai na gaya mai ya turo ya aure.
Mm.
Na ce ba bincike, ya ce eh, in zan bincika in je in binciko.
In ji baba.
Eh, shi saboda surutun mutane wai shi ya ishe shi.
Shi gara ki auren ki.
Kawai shi gwara ne aure.
Mm, aure.
Idan na bar gidan mutane sa yi mai sauƙi da surutun nan da ake.
Mm. Au shi ma ba a ƙyale shi ba?
Ba a ƙyale shi ba, ya ce ko cikin abokanai shiga sai a yan mai da magana.
Subhanallah.
To sai ya ce ai kawai na ce mai ya fito.
Mm.
To gaskiya wannan aure dai ba jimawa aka yi ba.
Aka yi auren.
Ana neman idan da nan aka yi wannan aure aka huce waje.
Mm.
To fa kuma sai da na shiga gidan.
Mm.
Tunda babu bincike baka san wa ka aura ba.
Gaskiya.
Hakan nan aka shiga cikin gidan nan. To a ranar da aka kai ni gidan yake ɗan bani tarihin rayuwarsa kaɗan.
Mm. Yake cewa me?
Sabida irin gwagwarmayar da ya ɗan fuskanta da matan uba.
Na gane.
To sakamakon shi ma yana da yara biyu.
Mm.
To yana gaya min da irin wahalar da ya sha don Allah kan na wahalar mai da 'ya'ya.
Mm.
Na kula da su. Sai na ce masa ba komai in Allah ya yarda Allah ya huce mana gaba. To gaskiya na kama 'ya'yan nan kamar ni na haifa.
A gidan.
Eh, su biyu ne. A lokacin da akwai babba kamar ɗan shekara 16 zuwa 17.
Mm.
Akwai kuma ɗan shekara 12.
Mm.
To shi wannan ɗan shekara 12 kin ga shi ne ƙarami.
Mm.
To shi na fi riƙewa.
Na'am.
To ana zaune ƙalau ba matsala, ana zaman lafiya. Da daɗi ba daɗi dai za a ci ba a kasa ci.
Mm.
Kullum sau ukun nan za a dafa. Sutura kuma zai yi ta daidai gwargwado. To gaskiya ban da matsala da shi da farko.
Mm. Na gane.
Yauwa to sai tafiya ta fara tafiya sai aka fara samun matsala.
To. Matsala.
Yauwa. Sai na kai kamar irin wata 9 ɗin nan dan lokacin ina ciki.
Mm. Mm.
To bacin na haihu da wata 2 sai ya fara fito da abubuwa iri-iri.
Mm.
Haka sai ina zaune da yaransa sai zai ce ku tashi. Idan kallo muke a falo ya ce su fita.
To.
Wannan sa'a ku ce.
To a wannan lokacin hi ƙaramin idan ya ɗauki zance ji ce masa anti tai kaza tai kaza, sai ya dawo gida zai kira shi ya ce ka faɗi abin da ka faɗa min a wajen aiki. To sai yaron ya ta inda ina tunda ni ban san an yi ba abubuwan da yake faɗe ɗin.
Shi yaron.
Har zagi ya je ya ce fa na zage shi.
To.
Ai na haɗu da ƙawaye ina ta zagin shi. Alhalin ni da nake baƙuwa, to da wa zan zauna ma har ka kama zagin mutum. To a wannan lokaci dai gaskiya yana daidai gwargwado akan 'ya'yansa. Ba raini tsakanin ni da su. Ni ma kuma babu wani abu tsakanina da su. Na riƙe su da zuciya ɗaya kuma da haka na zauna da su. To muna zaune muna zaune a hakan nan. Bacin na haihu, na samu wata 2 da haihuwa. To akwai wata rana da ya shigo irin gab da magariban nan. Ni kuma lokacin na yi alwala na tafi ɗaki zan yi sallah, ga ƙaran mahin ɗinsa na shi kuma yaron shi ya shiga wanka. Kina fahimta?
Ina fahimta ko ni ko nake.
Sai ya shiga wanka. To gab da magariba sai ya fito, ni kuma na alwala na tafi ɗaki. Tunda an kusa kiran sallah, in an kira sallah zan yi sallah. To ana haka sai ga ƙaran mahin ɗinsa nan. Sai yaron ya fito a guje daga ban ɗaki. Ya gama wanka amma irin bai gama sa kayan nan ba. Sai ya ratayo riga a wuya, sai ya zo ya buɗe masa wannan gida, sai ya shigo. Da ya shigo ya ce kai kuma ƙalau, sai ya ce wanka nai. Na ji zuwanka ne kuma na ga alwala ta tafi ɗaki, shine na fito na buɗe ma ba sai ta dawo ba. Yauwa. Sai ya ce ke ma wankan kika yi?
To.
Sai na ce wanka kuma? Na ce baka ji ce maka alwala ne ba? Na alwala na yi, to je kiki sallah. Na je na yi sallah na dawo na ba wa mutum abinci, ya ce a'a ba zai ci ba. Ga ruwa ba zai sha ba. To kuma ba haka muke zaune da shi ba. Sai nake tambayar sa me ya ɓata masa rai. Muka kwana da shi a haka. Ba mu ba mm. To da asuba bacin ne sallah an je na gaishe shi, sai nake sake tambayar sa. Dan Allah menene abin da ne mai ɓata mai rai? Ya gaya min sai in gyara. Sai ya ce kawai yanayin da ya shigo ya ga yaron da kuma ni ma da ya gani da laima a jikina, shi ne zuciyarsa ta ɗan mai ɗar. Eh, abin da yake nufi kenan.
Subhanallah.
To abin da yake nufi kenan. Saboda yanzu rayuwa ta sauya. Mace ta ne
budurwa ne? A wai budurwa.
Matashi ne.
Shi ɗan hakan nake so.
Matashi ne.
Eh, matashi ne, saurayi ne.
Zai kai irin 17 ɗin nan a wannan lokaci. To sai ya ce hi gashi gashi. Sai na ce a'a. Na ce ka yarda da ni. ‘Ya'yanka kamar ‘ya'yana ne. Duk abin da zan wanawa zan wana ka. Na ce in Allah ya yarda a tsakanina da wa'annan yara sai dai alkhairi. Ni ba na kallon kowa da wata manufa. ‘Ya'ya ne a waje na ce duk abin da ka haifa ai nawa ne.
Shine.
To nan dai muka yi haka da shi, gaskiya bai dawo daidai da muka yi sati 3 da shi.
Duk yana ta tunanin dai zuciyar shi ta
Zuciyar shi ba ta yi masa ɗaya ba. To tun daga wannan lokacin sai na yi taka tsantsan da yanayin zama da yaran ma gaba ɗaya, daga babban har ƙaramin.
Gaskiya.
Sai na ɗan yi taka tsantsan da shi. Idan muna zaune to suna can waje ɗaya, ni ma ina waje ɗaya. Ko kallo ake idan suna cikin falon zan dawo ƙofar falon in zauna. To daga nan ni na gani su su gani a ciki. To haka sai yake nuna baya jin daɗi. Ina gudun 'ya'yansa. Sai na ce to ai sabida tsaro yanayin rayuwar zuciyarka ta nema maka ɗar kaga babu daɗi ina shishige wa 'ya'yan. Sai mu yi a hakan. Sai ya nuna a'a hifa baya son hakan, kawai in zan ja 'ya a jika in ja su.
To ba kai ka zo ka kawo wannan.
To kuma ya nuna baya so.
Abubuwan ba kuma an janye jiki kuma.
Haka dai aka tafi tunda ya nuna gashi ɗin yana so na zauna da 'ya'yan. To haka za mu zauna da su tunda wata damuwar tasu man tara mai su ba sa iya faɗa wa uban. Sai dai ni za su zo su gaya su ce dan Allah ki gaya mai. To zan same shi in gaya masa, yake nuna ai su fa wannan maganganu da yara suke min akwai fa dalili. Eh, sai ya canza wa ɗan wajen aiki daga gunsa, sai ya ɗauke shi ya kai shi wani wajen ya bar wajen shi eh.
Saboda ka a haɗu.
Eh, to yana zuwa can saboda aikin ga yana yau aiki a ɗaukan mai abinci da rana. To wani ban kuma zai aiko ɗan ko in ƙaramin ya zo ya ɗauka shi ma babban zai zo ya ci a gida. To haka dai gaskiya rayuwa aka dinga juya ta a haka. Baya son zamana da yaran, ni kuma sai na ɗan ja baya.
To mu ma za mu ja baya saboda lokaci ya cin mana.